الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 12 ga watan huɗu shekara ta 1441 hijiriya, wanda ya dace da 9 ga watan 12 shekara ta 2019 miladiya. Muna darasi na 10 a cikin Suratul Anbiya a cikin wannan tafsiri da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullahu ta'ala da ke sabuwar gandu. So insha Allah ta'ala za mu tashi ne a aya ta 82, faɗinsa wa mina shayatini man yaghusuna lahu wa ya'maluna amalan duna dhalik wa kunna lahum hafizin. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين.
نعم.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
Cikin baiwar da Allah madaukin sarki ya yi wa Annabi Sulaiman, ya ci gaba da cewa Allah ya hore masa shaidanu. Wa min ash-shayatin ay sakharna lahu min ash-shayatin man yaghusuna lahu. An bashi wasu cikin aljanu da suke shiga ƙarƙashin ruwa, shine yaghusuna lahu, yadkhuluna tahta al-ma'i, su shiga ƙarƙashin ruwa su fitar masa da arziki da ke cikin ƙarƙashin ruwa. Tura su kawai zai yi, sai su je sai sun ƙure duk zurfin ruwa, su ruwan baya damun su, sai sun je can ƙasa su ciro masa arziki na ƙasa. Wa ya'maluna amalan duna zalik, Allah ya ce suna yin wani aikin ma ba wannan ba, dunal ghaus ɗin kenan. In an ce ya gusu gasa ya gusu, ana nufin kutsawa da linkaya a shiga cikin ƙasar ruwa. Suna yin wasu ayyukan kuma bayan wannan, kamar yadda Allah ya ce ya amaluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamasila wa jifanin kal jawabi wa qudurir rasiyat ya'malu ala Dawud shukra wa qalilun min ibadiy shakur. Wa kunna lahum hafizin. Allah ya ce mu din mu ne masu kiyaye su, hatta la yakhruju min amrihi, dan kada su fita daga ƙarƙashin umarninsa. Ko kuma wa kunna lahum hafizin, mu ne masu kiyaye su waɗannan shaidanu, ba dan komai ba, dan kar su je su aikata abin da yake ya wuce gona da iri. Allah ne yake control ɗin su kenan. Yakan tura su je su yi aiki ko da daddare ko da rana, kuma yakan sa wannan ya aikin kaza, wannan ya aikin kaza. Su al'adar shaidanu kamar yadda aka faɗa ko aljanu, idan ba su samu control ba sai su fita daga umarnin da aka ba su na farko, sai su je su shiga wani aiki kuma daban. Sukan iya yin aiki kuma su za su ɓata shi, yadda ka san yaro idan ya yi abu to sai zo ya lalata shi. To aljanu suna wannan. To shi yasa Allah ya ce mu ne masu kula da su. Wannan cikin baiwa ne da Baiwawaki masu tarin yawa da Allah ya girmama Annabi Suleiman ya bashi. Kuma Allah madaukin sarki ya nuna mana cewa ya bashi wato ni'ima, ya sakhare masa aljani. Duk wanda a ce zai sa aljani ya aike shi ko ya sa shi masa aiki, ai kaga wannan ba ƙaramin baiwa ba ne ba. An ce cikin ayyukan da yake sa su, yana sa su gine-gine. Annabi Suleiman yakan iya sa aljanu ya ce ku je ku gina mun birni guda. Wa ya'maluna amalan duna zalika kenan. Birni guda zai sa su je su gine shi da benaye, sai ce a masa bene mai tsawo da kayan yaƙi da kayan fada, duk yakan sa Allah ya hore masa ya sa su yi mai aiki. Kamar yadda Allah ya ce wali Suleiman ar-riha guduwa shahrun wa rawahuha shahr. Yace wa asalna lahu ayna al-qitri wa min al-jinni man ya'malu bayna yadayhi bi idni rabbi. Daga cikin aljanu akwai waɗanda suke aiki a gaban Annabi Suleiman da izinin ubangijinsa. Allah ya ce duk wanda ya kauce daga cikinsu daga umarninmu sai mun ɗanɗana mai azaba shi aljanna. Wa man yazigh minhum an amrina nuziqhu min adhabis sa'ir. Ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba ka gani wa tamasila wa jifanin kal jawabi wa qudurir rasiyat wa kunna lahum hafizin. To sai kuma Allah tabaraka wa ta'ala bayan ya gaya mana ni'imomi da baiwa da yau wannan annabi, sai kuma ya zo ya kawo mana wata kissa ta daban, wato kissar Annabi Ayyub, wanda ita kuma wannan kissa tana cike ne da abun tausayi da kuma ibtila'i da jarrabawa. Kaga wancan an bashi mulki, an bashi sarauta, an hore masa, an sakhare masa shaidanu za su yi ta masa aiki. Ya yi mulki Annabi Suleiman, mulki ne babu wani annabi a duniya da Allah ya bashi sarauta irin Annabi Suleiman. Aljanun nan da kake gani ba shi ba yana iya kama su ya ɗaure su tata mulkihi wa tasarrufihi. Shige da ficen su, ya san manyan su, ya san ƙananan su, ya san lagon su, ya san kaza ɗin su. Shi sa wasu suke faɗa dan ɓata shi, ai yana mulki ne da aljan, ai ƙarfin mulkinsa aljanu ne suke masa. Ba su san ba cewa aljanun ma bayi ne a wajensa, Allah ne ya sakhare masa su yake sarrafa su. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shedan ya bujiro masa a sallah, ya damƙi shedan ɗin, aljani kenan, ya matse shi, shi annabi har sai da miyau ɗinsa ya taɓa hannun annabi, miyau ɗin aljani. Annabi ya ce na yi niyyar in samu maɗauri in ɗaure shi, in tamke shi a jikin fila daga cikin filolin masallaci, in ɗaure shi, gobe yaran Madina su zo su jejjefe shi. Sai na tuna da addu'ar ɗan uwana Suleiman da ya roƙi Allah ya ce rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Ya Allah, ka bani mulkin da wani ɗan adam ba zai taɓa samun sa ba a bayana. Allahu akbar. Ka bani mulkin da wani ɗan adam ba zai taɓa samun wannan mulkin da sarautar ba, ya Allah. Annabi ya ce da na tuno wannan sai na saki aljannan nan, saboda na san yana daga cikin mulkin da Allah ya ba Annabi Suleiman ya ɗaure aljani, ya riƙe aljani, ya sarrafa shi. To kada na shiga cikin mulkin sai na sake shi ya tafi. Ban Sani ba ko za ka iya tura duba mana suratul Qasas. A Qasas ne ko a Saba'i ne? Ko sa can inda ya maganar wannan huda huda ko kuma shi ba ne mai huda huda, eh, suratul Naml, afwan, suratul Naml. Shiga wajen na'am, eh, walaqad atina Dawuda wa Sulaiman ne ko?
الحمد لله الذي فضل.
Eh, ta yi sai ka iso inda nake so ka tsaya. Naml ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
Ai da aka ce walaqad atina Dawuda wa Sulaiman, kun tuno annabi Dawud ko? Inda na ba ku kissarsa da labarinsa. Kuma yanzu an ce maka Dawud da Sulaiman, ka san da da uba ne ko? To anan Allah ya haɗe su su biyu, ya ce ya ba su ilimi. Kuma na muku bayani akan hukuncin da suka yi ko a tsakanin su su biyu. Sai anan Allah yana so ya gaya mana cewa bayan ilimin da Allah ya ba su, sannan ilimin Dawud da ya saura ɗin, annabi Sulaimana ya gaje wannan ilimin. Wa warisa Sulaimanu Dawud. To bari ku ji irin ni'imomin da Allah Ubangiji ya yi wa annabi Suleiman, saboda za mu shiga kisa annabi Ayyuba ne, ya kamata mu karasa sauran ni'imomin da Allah ya yi wa shi annabi Suleiman mu ci. Me Allah ya ce, malam?
وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء.
Haka.
إن هذا لهو الفضل المبين.
Dama muna magana ne akan falala. Yanzu a wannan ayar ya gaya mana cewa ya ku mutane, mu fa an sanar da mu zancen tsuntsaye. Duk abin da tsuntsu yake yi na kuka ko na cara, shi annabi Suleiman ya san me yake tsuntsun yake faɗa. Ullimna mantiqa tayr. Ashe tsuntsu yana magana, ashe kurciya tana magana, ashe hasbiya tana magana, ashe anguluma tana magana. Duk wani tsairu, hankaka ne, wane ne, duk wani ɗairu, duk wani tsuntsu, kaza ne, agwagwa ne, ka duba, yana daga cikin amsa addu'arsa da Ubangiji ya yi da ya ce habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di ne, sai ya sanar da shi zancen tsuntsaye ga baki ɗaya. Kai, annabi Suleiman cewa ya utina min kulli shay, komai fa an bamu. Yace lallai inna hadha lahu al-fadlul mubin, wannan falala ce mabayyaniya. Shi da kansa ya yadda cewa Allah ya masa falala. Sai mai malam.
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون.
Gaskiya ya kamata duk wani mai mulki ya karanta kisa annabi Suleiman ya ji inda ake mulki. Allah fa cewa ya muka aka tayar masa, aka tura masa rundunoninsa cikin aljanu da mutane. Shi an hore masa mutane kuma an hore masa aljanu ma. Min aljinni wat tayri al insi wal jinni fahum yuzauna. Me ya faru?
حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم.
To fa.
يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان.
Allahu akbar.
لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون.
To kaji an naɗa ƙaruwa, wai har da su tururuwa ma. Da an yi magana tsuntsaye, to tururuwa ma ta shiga kenan, har da ƙwari.
Wannan rundunar tasa sun taho cikin mutane da aljanu suna tafiya yep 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 yep. Sai wata tururuwa ƙwaya ɗaya, annamla ko cinnaka ƙwaya ɗaya ko tururuwa ƙwaya ɗaya, sai ta ce ya ku taron cinnaku, ku maza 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 ku shiga gidajenku, udkhulu masakinakum. Ashe cinnaka tana magana, ashe tururuwa tana magana. Ku shiga gidajenku, kada Suleiman da shi da rundunarsa su zo su tattake ku, ba su sani ba, ba su sani ba, har da Suleiman ɗin ma bai sani ba. Me ya faru mana?
فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Haka. Yana jin magana, ita ba ta san tururuwa, ita ba ta san yana ji ba, kawai sai fashe da dariya ya murmushi. Fatabassama dahikan min qawliha. Wai ana cewa wai bai sani ba, wai a aljanun da ya ba sani ba, mutanen da ya ba sani ba, amma shi kan ya sani. A lokacin ya ce ya Ubangiji ka bani ikon ka taimake ni in gode wa ni'imarka, yau gashi ina jin maganar tururuwa ko cinnaka. Ku ji bayan ya ce ya gode wa Allah dangane da ni'imar da ya masa. Kenan ana so idan Allah maka wata ni'ima ka rinka gode masa. Lafiya ne, dukiya ne, ilimi ne, mulki ne, sarauta ne. Ya ku masu mulki, ku rinka yi wa Allah godiya akan mulkin da ya baku kuke mulkan dan adam. Haka kawai a rinka dunkula hannu ana ranka ya daɗe, ko da ba ka yi abin ranka ya daɗe ba, ana ta cewa ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, ko da azaba kake wa mutane. Dan akwai ranka ya daɗen da azaba suke wa mutane, kawai dai kara ake ana cewa ranka ya daɗe. Ku gode wa Allah. Sannan kuma ya ce in gode wa iyayena, wa ala walidayya. Ya tuno babansa Annabi Dawud kenan, ya rasu ya tafi ya bashi. Ashe ba a mantawa da iyaye, duk abin da Allah ya maka na falala. Wai me yasa ya ce wa ala walidayya? Su ne sababin zuwansa duniya har ya samu wannan matsayi, kuma su suka yi mai tarbiyya. Ashe ba ka mantawa da mahaifinka. Can wani gari na je wa'azi kwanaki, cikin tambayoyi da ake aikowa sai wani ya turo cewa da Allah karam kallahu, dole ne mutum sai ya taimaki babansa in ya samu aikin gwamnati, alhali baban nan nasa bai taimaka masa da school fees ba. Wai uban da bai taimake ka da school fees ba, dole ne sai ka taimaka masa in ka samu duniya. Wato yadda ka san in ciji lasifikan nan saboda zafi da bacin rai. Na ce wannan wani irin mutane ne waɗannan, wani irin mutum ne wannan. To kaji, duk abin da ka samu na ni'ima a duniya, wallahi ka gode wa iyayenka, don kuwa su ne sababin zuwanka duniya. Kuma iya butulci, kaji ko? Iya butulci ya ƙare wa mutumin da Allah ya rufa masa asiri bai taimaki iyayensa ko da bayan sun bar duniya ba. Ko babanka baya nan, ko mamanka bata nan, kana cikin wadata yanzu, akwai abin da za ka yi musu, wallahi ya fi suna raye, kuma Allah zai kai musu. Tona musu rijiya, ka ce Allah kai musu ladan. Gina musu masallaci, ka ce Allah kai musu ladan. Gina musu makaranta, ka ce Allah kai musu ladan.
Sayi tabarmai ka kai masallaci, ka ce Allah kai musu ladan, ka zama ɗan ƙwarai, ɗan kirki. Ubanka ya ma duk abin da ya maka, yanzu kana cin duniyar, shi kuma yana cin kabari. Haka ne? Galiban muna samun yalwar duniya a lokacin da iyayenmu sun gaji. Galiban. To amma mantawa muke. Amma ina so dawo da kai baya kaɗan, ka tuno da yanzu wahalar da kake da 'ya'yanka in kana da 'ya'ya. Ka tuna wahalar da kake akan 'ya'yanka. Ka tuna wahalar da mahaifinka ya yi da kai ka zama wane a yau, ko ɗan kasuwa ko ma'aikacin gwamnati ko mai sana'ar hannu ko mai ne ko ba komai ne, da ya barka da ka zama nan iska ai. Shi sa Annabi Sulaiman a nan ya tuna ya cewa wa ala walidayya, Allah ka azurta ni da aikata aiki mai kyau tunda ka bani mulki da sarauta, wa na amala salihan tarda, aikin da ka yarda da shi, ka gyara min da ni da zuri'ata, ka gyara min 'ya'yana, ka gyara min zuri'ata, kamar yadda ni iyayena suka yi min addu'a, ni yanzu na samu gyara har na samu mulki da sarauta, ya Allah ni ma ka gyara min bayana. Kuma ya Allah ina roƙonka wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihina. Ka duba malam, annabin Allah yana roƙon Allah ya sa shi cikin bayi salihai. Da rahamarka ya Allah ka shigar da ni cikin bayinka salihai, ka shigar da ni cikin bayinka na ƙwarai. Yau ga annabin Allah yana roƙon Allah ya haɗa shi da mutanen kirki. Muje malam.
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
Ga wani mulkin ba irin na garin ku ba. Da ya zo sai ya nemi huda-huda, tsuntsu ne alhuda-huda, haka ƙur'ani ma ce alhudu-huda. Ya ce ina huda-huda yake? Yana aiki da shi ne don yana aikensa, sai a bashi takarda ya kai wata ƙasa. Allah karim. Kuma a yi masa magana a ce ga inda za ka je, kuma ya tafi can gurin. Ya ce mali mali la aral hudu-huda, ya banga huda-huda ba, ya bangan shi a nan ba. Wani abu sai Annabi Suleiman ko baya nan ne? To sai na mai azaba yau, lau azibannahu azaban shadida, in ya dawo tsuntsun huda hudan nan sai na mai azaba, aw la azbahannahu, ko in yanka shi, aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin, ko kuma sai ya kamo hujja mubayyaniya me yasa baya nan. Tsuntsu ba yake ga wannan. Ya kaga mulki yanzu kai mai mulkin ka ya isa wannan? Mu kam sai saka riguna, Allah ya sa albarka. Akwai watsa riga da rawani da abin nan. Mulki dai ka ga mutum kamar Allah kare. Insha Allah, Allah ba da dama sai na yi rubutu akan Annabi Suleiman da mulkin Annabi Suleiman, saboda masu mulkin mu ƙara musu girma da ɗaukaka sai koyi da shi. لو أعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. سمي.
فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين.
A'a, ya ɗan zauna, ashe ba nisa yayi ba, ghaira ba'id, sai ga huda huda ya dawo. Ya ce to yau na zo maka da wani labari. Ashe tafiyar da ya yi shi huda huda ya je wata daula ne ta wajen wata mata mai mulki a garin Saba. Ya ce yau fa Sulaimanu na zo maka da ilimin da baka da shi. Fa makasa ghaira ba'idin fa qala ahattu bima lam tuhit bihi. Huda huda ya ce na kewayo na samo wani ilimi da kai baka da shi, baka same shi ba. Waji'tuka, ni na zo maka, min saba'in, daga garin saba'in, binaba'in, da wani labari, yaƙinin na yaƙini. Allahu akbar. To Annabi Suleiman da ana magana yanka, ana magana azaba, ana magana kaza, to yau ga tsuntsu ya ce na zo maka da labarin da baka da shi, baka san da shi ba. Waji'tuka min saba'in binaba'in yaqin. Me ya faru?
إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم.
Ya ce ya Suleiman, ya Nabi Allah, ai da na je garin Saba na tarar da wata mata ce take mallakan mutanen garin, mace ce mai mulki. Kana buga mulki a nan, ga wata mace can tana mulki, wa utiyat min kulli shay, an ba ta komai. To kar ka manta faɗa zu Sulaimana ya ce wa utina min kulli shay, ga huda huda ya ce ni fa na zo da labarin na ga wata mai mulkin da an ba ta komai, wa utiyat min kulli shay'in, kai tana ma da wani babban gado na mulki ba irin naka ba, walaha arshun azim. Allahu akbar. Jama'a mun fa tsallaka fa mun shiga wata sura fa, a cikin suratul anbiya muke. Allah wallahi kar makarata ya koma cikin suratul naml kuma, ko mu dan bubbuge su ne mu wuce kawai. Kuma gashi yasa me to ci gaba, ci gaba, bari mu gani me Allah zai.
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
To fa. Ya ce ai ni na same su ma da ita da mutanen nata ma gaba ɗaya ba irin addinin ka suke yi ba. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah, sujjada suke wa rana, rana suke bautawa ba Allah ba. Shedan ya ƙayata musu ayyukansu. Zayyana lahum shaytanu a'malahum, ya toshe su, ya hana su bin hanyar Allah, ba sa kan shirya kuma ba shiryayyu ba ne, ba ma su shiryu ba. Yau ga wata mata ba musulma ba, ba ta imani da Allah ba, an ba ta komai, sujjada ma ga rana suke yi da ita da mutanenta gaba ɗaya. Ana can ana buga mulki a wani wuri ya Suleiman. Me ya faru?
ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون.
Na'am.
الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم.
To sai ce me?
قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين.
Ya ce ai mutanen nan kwata-kwata ba sa yin sujada ga Allah Tabaraka wa ta'ala mahaliccin sammai da ƙasai, ba su yi. Kai ka ce ai sujada ma Allah, ka ce ai sujada shi halicci rana, shi ya fidda kaza, shi ya ba da kaza, shi ya ba da kaza, to su wannan ba sa yi.
Ga rana suke. Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshi al-azim. Ubangiji shine Allah, la ilaha illa hu, babu abun bautawa da cancanta da dacewa in ba shi ba. Shine rabbul arshil karim, ubangijin al'arshi, azim, mai girma, mai karamci. Masa azaba za mu yanka shi. Duk wannan labarin tsuntsun alhuda-huda ne yake bayarwa. Kai, wato wani abu sai Allah da sarauta da mulki gare shi. Kullum Allah yana kallon mu ne wallahi. Wai a ce wai tsuntsu ya zo yana ba da labari. Kuma wallahi malam, ka san me zaka daɗa gaskata wannan? Yanzu ko a kuɗin nan da kake ganin aku idan aka yi mai training sai ka je yana magana, har karatu yana, har fatiha na karanta. Ni na ga akun da yake karanta fatiha. Na ga akun da idan an yi sallama gida sai ce wa alaikumus salam. Kuma wallahi tsuntsu ne. Abun mamaki, murɗa bakin aka yi faɗa. Akwai wanda aka koya masa kiran Allah sai ka yana Allah Allah Allah. Wallahi tsuntsu. Ko irin tsuntsa irin kanari ɗin nan, irin tsuntsun da ake sa shi a irin keji ɗin nan, ai ana training din su akan abubuwa da yawa, kaga suna yi. To shi Annabi Suleiman magana yake yi da su, kuma shi kaɗai yake jin magana a lokacin. Sai ce da shi to shi kenan, qala sananzuru, za mu duba mu bincika mu gani, a sadakta, gaskiya ka faɗa, am kunta min alkadibina, ko ƙarya kake yi. Har yanzu dai Annabi Suleiman yana cike da alhuda-hudan nan. Me ya faru malam?
اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون.
Bari ka ji mulki, ku shiru ku ji. Shi mai mulki kullum bai san kishiya. Saboda haka in yayi fada ko yayi zafi ko ya yi wani abu, to kuma sa uzuri. Yanzu wannan Annabi Suleiman ne ya ji labarin wata mai mulki. Da fa tsuntsun za a kai wa farmaki, amma yanzu tsuntsun ya zo da labarin ai ga wata mai sarauta. Ai tuntuni ya sa sakatare ya rubuta takarda a gaya mata ta maza maza ta taho ta yi da'a, ita ma tana ƙarƙashin babban birni, dole ne ta yi da'a. Izhab bi kitabi hada, arma ya kake dariya, ba haka ba ne ba? Jama'a ina kauce ku sai ta ni dan Allah. Wallahi munasaba karatu ni wallahi ban san zan yi wannan magana ba, Allah ne ya kawo ta wallahi. Shi yasa na ce muku in wuce in ci gaba da suratul anbiya, ina kuka ce sai na dawo. Yace izhab bi kitabi hada, tafi da takarda ta gata nan, ka je ka jefa musu, su je su karanta takardar nan mu ga me amsar da za su ba mu. Sai ta dawo ta yi da'a. Bilkisun wa ana magana Suleiman, sai ta yi da'a. Izhab bi kitabi hada fa alqihi ilayhim, kana jefa musu takardar ka dawo, ka dawo ka tafi ka rabu da kar ma ka tsaya ka jira wai abuna za su aiko da kansu, za su turo da takarda ta amsa, za su ga daga ina take. Wa tawalla anhum fandur madha yarji'un. Tsuntsun alhuda huda aka bashi wasiƙa ya riƙe ta kaf, ya tashi pat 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 sai saba'i. Mu je malam.
قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم.
Ta hajiya ne ko ranki ya daɗe za a ce ne? Ranki ya daɗe fa an jeho takarda a fadarta.
Ana jeho takardar nan ta buɗe ta gani, sai ta tara 'yan fadarsa gaba ɗaya, ta ce ya jama'a, almala'u ma ta ce ba ma talakawa, ya ku manya-manyan mutane masu wanda kuke tare da ni, to fa inni ulqiya ilayya kitabun karim, ni fa an jeho mun wani takarda ko wani abu rubutu da aka rubuta mai girman gaske. Ga fa takarda fa an aiko ta ba, me a cikinta?
إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahu akbar.
ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Ta ce ga abin da yake cikin wasiƙar, innahu min Sulaimana, wannan takadda daga Sulaiman take, wa innahu Bismillahir rahmanir rahim, kuma wannan takarda an fara ta ne da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Saƙon da ke cikinta very short and clear, very short and precise. Gajeren zance ne mai biyan buƙata. Allah ta'alu alayya, kar ku yadda ku To ka kiyaye. Yanzu za mu ga shin Bilkisu ta yi aiki da shawarar waɗannan mutanen ko ba ta yi ba? Su kan sun nuna mata suna da ƙarfi, sun iya faɗa, sun iya yaƙi, ki duba duk abin da yake dama kawai. Sai ta ce,
قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة.
Haka.
وكذلك يفعلون.
Ta ce to, daman dai sha'anin masu mulki, to yanzu fa ta fara gane cewa akwai wani mai mulki da ya fi ta. Ai daman sha'ani na masu mulki idan suka shiga alƙarya ɓata ta suke. Wace alu a izzata ahliha adilla, sai su mayar da masu matsayi su mai da su kaskantattu. In mai mulki ya haɗu da wani mai mulki, in ya fi ƙarfinsa sai idan ne mai mulkin ya zama yana ƙar. Ba mamaki a ɗaga wani wanda bai kai wancan ɗin ba a yi sama da shi. Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla. To sai Allah kuma ya ce wa kadhalika yaf'alun, haka ne suke yi, haka ɗabi'ar masu mulki take. To wai me ya faru ne? Me ya amsar mu? Muna so mu ji za a je ne ko ba za a je ba? Now
وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون.
Ta ce bari in gwada shi, zan aika musu da kyauta, gwaggwaɓar kyauta. Wannan mai mulkin, wannan Suleiman ɗin, zan haɗa arziki da kayan dukiya Wannan duniyar da kake ganin ta, in baka iya cin ta ba, wallahi za ta cinye ka. Ai ƙwarai da gaske. Ka duba ga abin da Annabi Sulaiman yake buƙata, amma dan saboda an san halin ɗan adam, an san yadda zuciyar ɗan adam take rataye da abin duniya. Allah ka kiyaye, Allah ka kare, Allah ka tsare, Allah ka sa mu fi ƙarfin zukatanmu da son zuciya. Allah kada ka ba da nasara a gigita mu da abin duniya. Ka duba annabin Allah ana so a tura masa wani abu don a canja mai tunani. Ina son ba ku gane karatun nan ba. Annabi ne ga abin da yake da buƙata, sai aka juya ba a bashi abin da yake son ba, sai aka bashi wani abu. Kai ma zai iya yiwa ga abin da kake da ƙaraji, kaza za a yi, kaza za a yi, kaza za a yi, kaza za a yi. Ba za a ce ba za a yi ba, amma akwai aiki a ƙarƙashin ƙasa. Wallahi wani aikin ya zo ba za ka iya tsallake shi ba. Allah, Allah nake gaya maka, wallahi ba ke kai sai dai Allah ya taimake ka. Shi yasa ba a cika baki, ba a alfahari akan abin duniya. Kul kul mutum ya buɗe baki ya ce ni an isa a yi mun kaza, kuɗin ka na banza ko kaza ɗin kaza, wane ne ka cika baki baka dogara ga Allah ba, ka dai nemi Allah ya kare ka. Allah ai tun da ka riga ka zama ɗan adam, ai zancen ka ya kare. So duk wanda kaga yana tafiya alal jadda alal istiqama, wallahi Allah ne ya sai da shi. Shi yasa annabi yake addu'a kullum, ya Ubangiji kada ka bar ni da dabara ta daidai da kiftawar ido. Tarfata aini wala aqalla min dhalik. Idan Allah ya barka da wayanka da dabara ka daidai da kyaftawar ido, wallahi sai ka halaka. To ka biya hankali, ka dage da sallah, ka dage da addu'a, ka nemi taimakon yan uwa su roƙe ka, Allah ya taimake ka ya baka istiqama. In baka, wallahi akwai wanda za su iya juyar da kai. Allah wallahi ko kai dan duniya ko tsabar wahala da firgitarwa ta sa ka canja. So ina gaya maka wannan hanyar Allah ne kaɗai yake iya tsaye da mutum a daidai. Duk wanda kaga ya samu istiqama, ina gaya maka tuna Allah kawai, wallahi ba wayansa ba ne, amma ba wai dan wai a matsayin sa na dan adam yana da ƙarfi ko ya isa ba. Musamman ma kai da ake mulkar ka, kai da kake ƙarƙashin doka, kai da kake ƙarƙashin wani, ai dole sai ka kama dare, ai dole sai ka roƙi Allah. Zan tura musu aike, zan ga me za a dawo da shi. Bari ku ji.
فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون.
To, ga kyauta ga sako ya zama fadar Annabi Suleiman. Falamma jaa Suleiman, yana ganin wannan dukiya sai ce atumiddunani bimali, ni za ku ce za ku kara da dukiya, ni za a kara wa arziki. Ka duk sai amfani da atumiddunani, za ku bani madad, za ku bani taimako ne, ni za ku karawa. To nan da nan sai koma wajen Allah ya ce fama atani Allah, abin da Allah ya bani khairun mimma atakum, ya fi abin da Allah ya baku. Ke Bilkisu kina ganin dukiya Allah ya baki, to ni Allah Nake nema ba. Me ya ce musu bayan nan?
ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون.
Haka. Irji ilayhim. Aka ce wannan ake koma a mayar musu da saƙonsu, a mayar musu da aikinsu, a je a gaya mata da ita da mutanenta, falana'tiyannahum bi junudin la qibala lahum biha wa lanukhrijannahum minha adilla wa hum saghirun. Za mu haɗa runduna ta faɗa, runduna ta yaƙi mai yawa ba san adadinta ba. Za su je garin, kuma wallahi Annabi Suleiman zai iya haɗa wannan rundunar ya tura ta tafi. Ya ce kuma wallahi sai mun fitar da su daga wannan garin da na ce su fito su zo su miƙa wuya da ba su fito ba, wala nukhrijannahum minha adilla, sai mun fitar da su suna kaskantattu, wa hum sagiruna, suna kankantattu masu kankan da kai, da ita da duk wanda suke tare da ita. Wadancan masu cewa na hannu ulu quwwati wa ulu ba'sin shadidin wal amru ilayki fanzuri ma za ta'murina, za mu zo musu da runduna, kuma sai mun kawo su nan ƙarƙashin mulkin mu a wulakance, a kaskance, a tozarce. Kajin da ake mulki ko? Ba irin wannan mulkin yanzu da in za ka tafi Ingila ma sai ciyaman ɗin local government ya baka dama ya ce ka fita kar ka fita ba shi ba ne. Ba shi ba. Ko yanzu yanzu a je airport a je a sa sojoji su tsare ka su kama ka na duk girman mutum ba a ƙasar nan sai a je a ƙwace fasfot ɗinsa. Allah Allah kuwa. Tura ma zai ba ya ka ne yin biza ba? Ko bai ji ba? Ko yalla bai ba fita ba a karɓan fasfot ɗinsa a buga masa ya fita. Daga nan za a ce kai in kun karɓa ku kawo shi. It's just partial, mulki ne partial. Mulki da aka yi mulki. Amma yanzu ma ana mulkar mu gaskiya. Ba fa na ce ba a mulki ba ne, ku fahimce ni fa. Abin da nake nufi in an kwatanta da wancan mulkin na annabawa da ake ba da labari. Yawa, kana je a mun fasara. Yawa, na san akwai yan fasara. Wala nukhrijannahum minha adillatan wa hum saghirun. Ba ni ta gaba.
قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين.
Kai, Annabi Sulaiman fa akwai harka. Allah karim. Ka je ka ga farmakin da ya fara kaiwa? Kawai sai ya ce, ya ku manya-manyan taron ibritai aljanu, harkar da aljanu ma za a yi. Waye zai je ya kakkaɓo mun gadon mulkin nan nata? Gadon mulkin nake so a ɗauko mun gaba ɗaya. Qabla an yi tuni musulmi da kafin su zo suna masu miƙa wuya suna musulmi. Ku fara ɗauko mun gadon nata a dire mun shi nan a gaba na tukunna. Mu ga ta kan mulki. Bilkisu tana can tana gadonta tana shaƙatawa, ba ta san ana ta kulle kulle ana za a ɗebo gadon gaba ki ɗaya ma a taho da shi ba. Malam, me ya faru?
قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك.
Haka dai.
وإني عليه لقوي أمين.
Wani ifriti cikin aljanu, shi za na ce maka harkar da aljanu za a yi ta yau. A cikin aljanu ma malam wato ba lokaci.
Da na muku bayanin ifiriti, in an ce ifrit a cikin aljanu, wato akan ce wani shaidani ne, wani aljani ne, amma aka ce maka ifrit, wato koma na ƙarshe kenan. Wani ifriti a cikin aljanu, irin wani wato mai tsaurin abin nan, me zan ce ne, mai wato wani gogagge mara tsoro da gagge, ya ce, ya Sulaiman, ni zan kawo maka gadon mulkin nan nata kafin ka gama zaman fadar ka a nan. Ya ba kusa tashi fa. Kafin ka gama zaman mulkin ka, kafin ka bar fadar ka, ka tashi ka shiga gida, qabla an taquma min maqamika, yanzu yanzu za ka ga gadon mulkin nan na kawo maka shi. Shi yasa na ce maka harkar da aljanu za a yi ta. Kuma wallahi, wallahi zai je ya ɗauko, in dai aljani ne, wallahi zai je ya ɗauko gadon da ya kawo shi. Qabla an taquma min maqamika, kuma ni ɗin nan ina da ƙarfi, ina da amana da zan iya maka wannan aiki, ya kai Suleiman. Me ba?
قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك.
Kai.
فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي.
Allahu akbar.
قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر.
Allah.
ومن شكر فإنما يشكر لنفسه.
Allahu akbar.
ومن كفر فإن ربي غني كريم.
قال الذي عنده علم من الكتاب. Wani wanda yake da ilimi na littafi a cikin su yake cewa, akwai sabanin malamai, wane ne wane ne, ba lokaci. In mun zo surar insha Allah zan fara da bayani. Ku dai ku biyo ni ku je kisa kawai. Ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Ce wancan ai sarki ai bai kawo da wuri ba, ni zan kawo maka gadon nan kafin ka kyafta idonka. Wannan labarin da wani daga Qur'ani ya zo sai ka ce kaza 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 kaza. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ka ƙara mana imani da kai da son ka ya Allah. Ya Allah, mun yadda kai Allah ne ya Allah. Ya Allah, mun yadda kai ne mai sarauta, kai ne mai mulki, kai ne ka isa. Malam, wannan fa bawa ne daga cikin bayin Allah ya ce zai wannan aikin. Bawa daga cikin bayin Allah ne ya ce zai wannan. Nisa fa tsakanin garin da inda yake ba. Ya ce kafin ka kyafta idan ka zan zo maka da shi. Wannan abu ai sai Ubangiji ne kawai zai iya zai sarrafa wannan lamarin. Qabla an yartadda ilayka tarfu. Wallahi malam, kafin ka ce me sai ga gadon nan na mulkin Bilkisu a gaban Suleiman. Dab an ɗauko shi an kawo shi. Allah ya yi mulkin. Ai daman ya ce Allah ka bani mulkin da wani ɗan adam ba zai taɓa yin sa a bayana ba. Ba shi ne mulkin. Falamma ra'ahu mustaqirran indahu, yayin da Annabi Suleiman ya ga gadon nan gashi a gabansa, gadon mulkin su a Bilkisu gashi a gabansa. Qala hadha min fadli rabbi. Yace lalle wannan yana daga cikin falalar Ubangiji na. Allah, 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 ƙara mana son ka da ƙaunar ka ya Allah. Hada min fadli rabbi liyabluwani. Allah ya mun wannan ne don ya jarrabe ni. A ashkuru, zan gode masa, am akfur, ko zan kafirce masa. Wa man shakara, wanda ya gode wa Allah kan ni'imar da ya masa, fa inna ma yashkuru li nafsi, ya gode wa Allah ne dan kansa. Wa man kafara, wanda ya wa Allah mutunci ya kafirce wa Allah, fa inna rabbi ghaniyyun karim, lalle Ubangiji na mawadaci ne ko mai karamci ne. To ga gado, ka san wani gado ne? Gadon nan na ɗazu da na gaya maka, huda huda an je neman sa, ya ce ya zo da labari wanda Suleiman bai san shi ba, wala arshun azim.
Shi da kansa huda hudan nan sai ya cewa wannan matar tana da wani babban gado na mulki. Gadon mulki. Shi ne fa yanzu ba kake gani duk inda ka je fa akwai ɗan gadon koyaya suna ɗan tsora shi koyaya. Wallahi ma na kisar malam ba magana kuma ga lokaci ya. Amma ɗan ba mu sha ko larabcin ne ma da wani sati mu karasa. Me ya ce?
قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون.
Na.
فلما جاءت قيل أهكذا عرشك؟
Haka dai.
قالت كأنه هو، وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين. وصدها ما كانت تعبد من دون الله، إنها كانت من قوم كافرين.
Ga gado an kawo. Ga lokaci ya yi. Gaskiya bari in ƙarasa labarin nan ko mutuwa za ta kama ni ban sani ba. Da aka kawo gadon, ko an zo wani satin na maimaita, amma dai sai na ƙarasa. Yawwa. Da aka kawo gadon sai ya ce ku ƙera shi, ku canja mai kama, ba mulki da sarauta kake ji da shi ba, ba gadon mulki ba ne ba, ku yi masa ado da kwalliyar da idan ta zo ba za ta iya gane shi ba. Ba zinari ake ji da shi ba, ba kayan kwalliya ne, ba alhariri ake ji da shi ba. Nakiru laha arshaha nanzur atahtadi am takunu min alladhina la yahtadun. Za mu ɗauko ta, za a kawo ta, za ta zo har gurin gadon, a nuna mata za ta gane shi ko ba za ta gane shi ba. Falamma ja'at, ga Bilkisu ba ta ƙaraso. Ka san shi Qur'ani yana tafiya ne da tsari na summary, bai fiye yin detailing ɗin labari ba. Sunna sai ce maka bayanin dalla dalla fila fila. Yanzu nan da an tsallake ma komai kawai ga ta mata iso, ita kanta ma ta zo ma gidan mulkin Suleiman nan kawai. Qila a hakaza arshuk? Aka ce ke haka gadonki yake? Qalat ka'annahu hu. Tace kamar dai shi, kamar ba shi ba. Ka'annahu hu. Wa utina al-ilma min qabliha wa kunna muslimin. Tuntuna Annabi Sulaiman ya ce an ba mu ilimi kafin ita, kuma mu masu miƙa wuya ne. Amma ita fa wa saddaha ma kanat ta'budu min dunillah, abin da take bautawa ba Allah ba shi ya toshe ta, ya tsare ta, ya hana ta ta yi imani da Allah. Innaha kanat min qaumin kafirina. Ai Bilkisu ta kasance cikin mutane kafirai. Yasa aka kera mata wani wuri inda za ta yi tafiya, wurin gilashi, wurin kayan kwalliya, wurin wuta, wurin aka sa mata ta rinka tafiya, tana tafiya tana ganin kanta da kanta gaba ɗaya a ƙasar ba kamar ruwa za ta shiga. Qila laha adkhul as-sarh falamma ra'athu hasibathu lujjatan wa kashafat an saqaiha. Ta daga zaninta haka, ta daga, ta ɗauka ruwa za ta shiga. A sai gilas ne, hanya ce aka bata, aka ce zo ki bi. Wallahi malam, nan an nuna mata mulkin ta na wasa ne, ba ma da gaske take yi ba. Hanyar da za ta bi ta wuce din sai aka yi mata wuri na gilas, kamar ruwa, ta ɗauka ruwa ne, da ta zo sai ta rage kafarta za ta shiga. Fa hasibat lujjatan wa kashafat an saqaiha. Qala innahu sarhun mumarradun min qawarir. Ashe qawariri ne aka sa mata. Qalat rabbi, da ta ga mulki ta ga sarauta. Qalat rabbi, ta ce ya Ubangiji, Inni zalamtu nafsi, na zalunci kaina, ni Bilkisu na zalunci kaina. Wa aslamtu, na miƙa wuya, na musulunta ma Sulaiman rabbil alamin, ubangijin talikai. Shi kenan, zance ya kare, Bilkisu ta zama musulma. Allahumma izzil islam wal muslimin wa adil shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin wa amni hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allah ka tsare wa masu mulki mulkin su. Ya Allah, duk wanda ka bai sarauta ka tabbatar da shi a sarautar da ka bashi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.